Rana ta farko. Wata ranar Lahadi ne aka tashi da gagarumin hadiri wadda yakan firgita birrai. Ko da yake a safiyar ba a tashi da alamun hadiri ba, sararin samaniya tarwai yake, babu alamar gajimare ko kankare. Wannan shi ya baiwa rana lasisin ci gaba da ɗumama rufin gidaje da kawunan bil'adama. Tun daga ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 1 na rana. Abin bai zo wa mutane a bazata ba, musamman ma waɗanda suka sha miya da yawa, domin sun daɗe da yin amannar cewa duk sa'ar da zafi ya tsananta a lokacin damuna, to hadari ne yake son haɗuwa. Hakan kuwa aka yi, babu zato babu tsammani hadarin ya fara haɗuwa sahu-sahu, a hankali ya dakushe hasken ranar nan. Ba a daɗe ba kuwa iska gami da feshin tsatsafe ruwa nan fa ya fara. Nan da nan jama'a suka fara tsere-tsere a kan tituna domin su ga sun samu gurin fakewa. A cikinsu har da ni, wadda rabona da ofishina tun ƙarfe 9 na safiya da wani mutum ya zo karɓan bashinsa na gudu. Wannan ba shi ne karo na farko ba da na fara tserewa masu bi na bashi. Kusan watanni 9 kenan da harkar fim ta juya mini baya tun fitowar fim ɗina na daren mutuwa. Shikenan sai suka ɗauki karan tsana suka ɗora mini. Iskan hadirin nan ta fara tsananta, don hakan na yi sallama da mai shagon ɗinkin da nake ciki wadda na ɓoye tun da safe. Na ce da shi, "Isiyaku, zan koma ofishina." Isiyaku tela ya dube ni cike da damuwa, domin kuwa dama ya san irin matsanancin halin da nake ciki. "To gara ka tafi gida, Hilal, domin komawarka ofishinka a yanzu ganganci ne." Na dube shi game da murmushin yaƙe. "Kada ka damu, Isiyaku, leƙa waje, leƙa waje ka gani, hadari ne baƙi ƙirin ga iska. Na san dai mutum yanzu in dai ba maye ba ne, dole ne sai ya bar ofishina. Kuma bugu da ƙari ma dole ne na koma ofishin domin na sallami sakatariya ta Lauriya, don na san ko kuɗin mota ba ta da shi, abincin rana ma ban san yadda za ta yi ba." Isiyaku ya dube ni cikin mamaki. "Kana nufin har yanzu Lauriya tana tare da kai?" Na gyaɗa masa kai. "Ƙwarai kuwa, ai tattabara ce uwar alƙawari, ita kaɗai ta rage a yarana, duk sun bar ne, ita kaɗai ne kawai." Isiyaku ya murmushi ya dube ni. "Ita ma akwai dalili." Na dube shi cikin mamaki. "Dalili? Kamar yaya? Ban fahimce ka ba, Isiyaku." Ya yi atishawa sannan ya ce, "Haba Hilal, sau nawa ne kake son riƙa maimaita maka cewa Lauriya son ka take?" Na yi saurin girgiza kai. "A'a, bari Isiyaku, kada ka yi mini mummunan fahimta. Na yadda ni ɗan fim ne, amma za ka yi mamaki idan na ce da kai tun da nake ban taɓa soyayya da wata 'yar fim ba." Wata ƙaƙƙarfan iskan hadari ne da take hankoron ɗauke bugun rufin ɗakuna masu rangwamen gata ta bugo ƙofar shagon Isiyaku da ƙarfin gaske. Isiyaku ya sa ƙafa ya tokare ta. "Baka fahimce ni ba, Hilal, ko kuma in ce ka san gaskiya kake takewa. Ai ko makaho ne idan ya laluba ya san Lauriya tana matuƙar son ka." A lokacin da na baro shagon telolin nan ne na tsallaka titi na nufi ofishina da sauri, da ƙyar nake ganin gabana saboda ƙaƙƙarfan iska ma'abociyar ƙara wadda take ɗauke da ƙura take buɗe min ido. Ƙura ne ta turnuƙe ko'ina na garin, ya yi jajur ya lulluɓe ko'ina, sai ka ce ƙarfe 6 na yammaci ta yi, duk da dai ko cewa ƙarfe 1 na rana ne. Da sauri na isa ofishina ina waige-waige, domin har yanzu jikina na bani cewa akwai sauran masu bi na bashi a ofishin suna jira na. Tun kan na ƙarisa ofishin na fara hange-hange da raɓe-raɓe, sannu a hankali na kai isa ƙofar ofishin wacce take rufe tana duban bakin titi. In kai tsaye ƙofar ofishin nan na je, kusan minti 2 ne a tsaye ka sake kamar wani ɓarawo, ina saurare ko zan ji surutai ko hayaniya. Ban ji komai ba. Da na daɗa matsawa kaɗan na ƙara kasa kunnuwata a jikin ƙatuwar ƙofar. Ajiyar zuciya na yi, sannan na yi shahada, na ɗaga hannuna zan tura ƙofar, kawai sai na ga an buɗe daga ciki. "Sannu da zuwa, Hilal, ka shigo daga ciki. Yanzu yanzun nan Emeka ya tafi, tun 11 yake ta jiranka. Na ce da shi ka tafi Kaduna amma ya ƙi yarda." Ƙirjina na dukan uku uku, da sauri na shige ofishin ɗin. Lauriya ta mai da ƙofar ofishin da gaggawa ta rufe, sannan na jinginu a gefe. Ita ma ta jingina bayan ta jikin ƙofar, ta ƙura min idanu ba ta ko ƙiftawa. Na nufi cikin ofishin a hankali, hannaye na cikin aljihun wando na, zuciyata na ƙuna. Na yi ƙoƙarin nazarin ofishin, amma saboda duhun dare na kasa ganin yadda ya kamata a cikin ofishin ɗin. Lauriya ta fahimci haka, da sauri ta nufi makunnar lantarki ta kunna, ɗakin ya gauraye da haske.
Tana nan a tsaye a jikin makunnan lantarkin tana kallo na ina kallonta. Akwai alamar tausayi ƙarara a fuskanta, banda wannan kuma na so na hango ƙwalla ta cikin ƙwayar idanunta. Da sauri na ɗauki kaina daga gefe gudun nazari, sannan na fara nazarin ofishin da a da can ne. Akwai wani lokaci can baya da ya shuɗe, babu ofishin darakta na fim da ya kai nawa ko da ma rabinsa ne tsaruwa da komai, amma da na tsaya a yanzu ina nazarin ofishin sai na ji kamar na fashe da kuka. Lallai ruwa ya daki babban zakara, sai dai haƙuri Hilal, haka duniya take, rawar 'yan mata. Lauriya ce ke magana a bayana cikin wata raunanniyar murya. Na ji abin da take faɗa, to sai dai kuma ban iya juyowa na kalle ta ba, ballantana na tanka mata. Zuciyata da tunani ne kawai. Da yi baya kaɗan na wani ɗan shuɗaɗɗen zamani, sa'ar da zuciyata da tunaninnika suka yi baya kaɗan na cikin wani irin yanayi, lokacin da nake tauraron jarumai na wasan fina-finan Hausa. Na rufe fuskata da tafukan hannuna, sannan na fara tunanin sa'ar da na shigo harkan fim da kafar dama. Cikin watanni ukun farko da shigowa na harkan fim cikin fina-finai kuwa, na yi fina-finai ba kaɗan ba, sama da 20, wanda duk ni ne jarumi a cikinsu. Sannu a hankali suna na yayi suna, na yi suna, suna na yayi tambari. Duk inda ka zaga babu sunan da ke tashi wadda ake faɗa sai Hilal. Duk inda na zagaya, yara da manya ba sa bari na na huta sai sun yi ta bina a baya, ƙungiya ƙungiya kamar uban garke. Idan na je sayayya a kasuwa ba a cika karɓan kuɗi na ba, haka da zaran an ƙyalla ido an ganni sai kaga ana ta rububin gani na, kowa yana gayyata ta da na zo na yi sayayya a rumfarsa, duk da cewar kuwa ba kuɗi na za su karɓa ba. Na mallaki abubuwa da dama a shekara ta ta farko da shiga harkan fim, wadda a da can wani lokaci ban taɓa mafarkin mallakarsa ba. A kwanaki kusa motoci uku na samu na hawa, kayan sawa na kwalisa sama da kala 318, agogunan sarƙa guda 20, na fata guda 10, takalma 60, safa kuwa da singileti da sauran ƙananan abubuwa. To ban ma san yadda zan yi lissafa ba, domin kuwa duk wacce na sa sau uku to ba zan ƙara amfani da ita ba sai dai sabuwa. Sannan a hankali samari suka fara kwaikwayon yadda nake diresin. Duk abin da na yi ko da sakarci ne sai ka ga ya burge su, sai ka ga sun zamo abin kwaikwayo. A shekarar na buɗe katon ofishina na shirya fina-finai wadda aka ƙawata shi da ƙyale-ƙyale gami da manya-manyan kujeru masu numfashi da taushi kamar a da. Da sau da yawa idan muka sauƙi baƙi, in dai har za su shafe mintuna 10 to suna zaune, sai an samu wadda zai bingire da bacci saboda daɗi. Duniya ta dawo mini sabuwa, inda yara da ke aiki a ƙarƙashina sama da mutum 20 su ma suna jin magana ta fiye da na iyayensu ma da suka haife su. Wasu suna bi na sau da ƙafa ne wai don kawai sunan da nake da shi, wai don su nuna su ɗin suna so na, ko kuma na musu hanya su shiga shirin fim, a yayin da wasu kuma suke mini biyayya don kawai ƙaunan da suke mini. Na zamo kamar sarki a cikin fadawa, duk abin da nake so shi za a yi ba tare da ɓata lokaci ba. Da a ce yarana a wannan lokaci suna da iko, da fitsari da numfashi ma za su mini. Muna nan haka shekara 2 suka shuɗe. Kwatsam ranar da na tashi, duniyar da ta gani da ta ɗaga ni sama sai kawai ta zo ta cancaɗa ni. Tana ina ta shanawa ta fara yin ƙasa da ni, sannu a hankali ta damɓara ni da ƙasa na bugu. Abin da ya fara faruwa kenan a yammacin wata ranar Lahadi ne da yammaci sana'ar da nake lokacin da nake aiki a harkan fim, sa'ar da nake karɓan kuɗaɗe na sabon fim ɗina Ragas wadda ya fito. Shagon farko da na je sai aka ce da ni wai fim ɗin baya tafiya. Na yi mamaki kuwa, domin duk kamfanin da yake fim ba a taɓa samun wadda bai shiga ba in dai har ni ne. Me ya faru da fim ɗin? Na tambayi bayani da kuma dalili abin da ya sa fim ɗin nan ya yi haka. Eh to, ka san dai mutane da yadda suke. Mutane dama ba a iya musu. Ina jin dai gajiya suka yi da kai, kuma suna ta ƙorafi kan cewa wai fina-finanka na kwanan nan babu labari mai kyau da ƙayatarwa. Tun daga wannan ranar al'umma suka fara juya min baya da dagule mini abin kamar dai da sa hannu. Duk abin da na taɓa sai ya lalace. Gashi dai na gama kashewa fim ɗin nan na Ragas ɗin nan kuɗi.
Na ranto kuɗin jama'a, duk da na lafta ba kaɗan ba, saboda a tunanina zai yi bala'in karɓuwa, sai gashi cikin ikon Ubangiji sai da ta kawo ko kashi 1 bisa 10 na kuɗin fim ɗin ban kamo su ba. Rayuwata ta tsananta, kaina ya zama cikin wani yanayi, ya ɗauki firgici da zafi da rikici. 10 da 20 ga tarin bashi fal a kaina, gashi kuma furodusosin ma da suke ɗauka na na fito musu a fim a matsayin jarumi duk sun guje ni. Ba a daɗe ba yarana ma suka watse suka bar ni, daga ni sai 'yar amana ta Lauriya. A lokacin da na fuskanta sana'ar da nake tunanin hakan ɗin kuwa, na dube ta sai na tuno da kalamanta, sana'ar da gari take tafiya. Sa'ar da gari ya yi mana zafi kuwa ba zan taɓa mantawa da wannan ranan ba. Ranar wata Laraba ne da yammaci, bayan sama da mutane 10 sun zo tambaya ta bashin su. "Hilal, ina da shawarin da zan baka in zaka yarda." Lauriya ce ta yi magana da ni. Na ɗago na dube ta. "Faɗi shawarar taki Lauriya, in dai mai amsuwa ce na ɗauka. Tunda dai ko banza ko banza dai ke ɗin nan kina nan a tare da ni. Wallahi Lauriya, a yanzu kin wuce sakatariya a gurina, sai dai yar uwa." Lauriya ta ɗan matso dab da ni, duk da yake dai duk ranmu a ɓace yake, to amma na lura da alamun jin daɗin abin da na ce da ita ƙarara a fuskanta. Na sani tun ba lokacin ba har zuwa yanzu Lauriya sona take, to amma ta rasa ta yadda za ta fito ta faɗa mini. "Hilal, ni ina gani akwai shawara da a ce kullum mu ta yin shiru, mutane suna ta bin ka bashi, suna tambayar ka bashi, suna muzanta ka kamar wani ɓarawo. Gara idan kana ganin babu damuwa ka ɗaga ƙadarorin da ka mallaka ka sa a kasuwa, idan ya so ka biya mutane bashin su. Ko banza dai ina ganin zaka tsira da mutunci. To ai kuma tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi." Hakan da ta faɗa ne sai na fahimci tabbas ta faɗi gaskiya. Ba a fi sati ɗaya ba na ba da shawarar nan, na sai da motoci na guda uku, gidana kaɗai da guda uku, gidana da duk wani abun da nake ganin zai kawo min wasu dunkulallun kuɗaɗe na sai da su. A cikin makonni ne na biya jama'a da dama bashin su, ni kuma na koma gidan yayana, inda dama tun farko a can nake kafin na samu abin duniya. Ungulu ta koma gidanta na tsamiya kenan. To sai dai kuma wani abin bakin ciki, duk da kadarori na da na sayar ba su isa biyan bashin da ake bina ba. Gashi har yanzu babu wani labari daga gurin masu shirya fina-finai wadda a da suke ta bina a gindi a gindi, suna roƙona da na zo na fito musu a fim ɗinsu. A halin yanzu da zaran sun hango ni sai su fara ɓuya, domin duk labari ya ishe su a cikin ƙanƙanin lokaci kamar wutar daji cewa wai kasuwar fim ta daina yi da ni. Wannan duk wani abu ne da ya shuɗe a baya. Wannan kenan. Aka kira sunana ta baya, "Hilal." Na juya a firgice. Lauri ya ce har yanzu a tsaye jikin makunnan lantarki tana kallo na, idanunta sun yi raurau kamar za ta fashe da kuka. "Tunanin me kake, Hilal?" Ta tambaye ni bakinta na rawa. Na juyo a hankali, hannayenta a harɗe a makale a bayanta. "Kika ce Emeka ya zo nema na?" Lauriya ta gyaɗa min kai, bata yadda ta buɗe bakinta ba. Ina tsammanin da zaran ta yi magana kuka za ta iya fashewa da shi. Sauran cikon kuɗin kwalin kaset ɗaya da ya bugo mana ya zo karɓa, na ce da ita ba tare da na iya haɗa ido da ita ba. Ban da shi, shi ma su Shafi'i sun zo, wai sun zo karɓan kuɗin kayan kwastom. Haladu da Sabo su ma duk sun zo maganar cikon kuɗinsu. Tsawon lokaci babu wanda ya sake cewa komai da ni da ita. Can bayan wasu 'yan daƙiƙu Lauriya ta matso dab da ni inda nake tsaye ina fama da karatun wasiƙar jaki. Dafa kafaɗa ta ta yi ta ce da ni, "Ka juyo ka dube ni Hilal, ina da shawaran da nake tsammanin zai iya yiwuwa, mai yiwuwa za ta zame maka mafita a gare ka." A daidai lokacin aka sake wata ƙatuwar aradu wadda ta girgiza ofishin, sannan wata walƙiya mai tsananin haske ta rakito ta cikin ofishin, duk da kuwa ƙwan lantarki da take ci. Na zura wa Lauriya idanu ina kallon ta, sannan kamar wani sahorami, domin ban san me zan ce da ita ba. Ganin ban ce da ita komai ba ne ta dafa kafaɗa na, sannan ta sunkuyo da kanta ta ce da ni, "Ka gafarce ni Hilal, ba wani abu ne yasa nake zaune da kai har yanzu ba sai dan." Ta kasa ƙarisawa. Tausayinta ya kama ni. Har yanzu iska ake ta ketawa a waje. Sautin ‘yan ƙananan ƙwayoyin ruwa da iska ke ta alakoro da su akan rufin gidaje kafin isasshen ruwa ya ƙaraso. Ci gaba Lauriya, Ke nake sauraro, na ce da ita cikin sanyi. Lauriya ta ɗan yi jim na 'yan daƙiƙo, kana ta nutsu, sannan ta ce cikin karyayyar murya, "Ƙaunarka nake, ƙaunarka ce ta riƙe ni ana har zuwa wannan lokaci nake tare da kai. Duk abin da ya same ka kamar ni ya shafa, domin a lokacin da na zo garin nan kai ka karɓe ni, ka mutunta ni, ka maida ni mutum." Ba ni da cewa akan abin da ta ce, don haka na yi shiru ina sauraron abin da za ta ci gaba da cewa. "Hilal, abin da nake ƙoƙarin baka shawara a kai shine, me zai hana mu je kamfanin fina-finan su Alhazizi? Mai yiwuwa." Bata ƙarisa ba ne saurin yi mata magana, ganin sauyin da ta gani a fuskata. "Haba Hilal, haba Lauriya, wata irin magana kike? Kamfanin Alhajiji kuma? Waye Alhajiji kuma?" Lauriya ta daɗa matsowa gare ni kamar za ta kankame ni. "Hilal, ka saurari abin da nake son faɗa maka don Allah. Ba za ka ji daɗin hakan ba, domin zan sa ka kai abin da baka so." Ta ɗan saurara. "A duk cikin 'yan shirin fina-finan nan, shine kaɗai mutumin da na san baya baƙin ciki ko hasada da kai. Tun jiya nake tunani me zai hana mu je mu gani ko za a samo wani fim ɗin da za a jefa ka a ciki. Kai ko da a mataimakin jarumi ne, kaga za ka ɗan riƙa samun wani abu, to da shi za ka riƙa rage bashin kanka." Ta yi shiru tana duba na. Na ɗan yi jim na 'yan daƙiƙu ina juya kalamanta a zuciyata. "Lauriya, abin da nake so ki lura da shi shine mutumin nan fa babu irin nacin da bai mini ba a sa'ar da nake kan ganiyar tashe na akan na zo na yi masa jarumi a fina-finansa, amma na ƙi. Ke ɗin ma sau nawa ne yana bugo mini waya na baki ki ce da shi bana nan. Duk da haka dai Hilal, haka zaka daure mu je. Ai durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Ni na san ba zai wulaƙanta ka ba, tun da dai ko da a daɗin ma ai ba fitowa kai ƙiri-ƙiri ka ce da shi ba za ka yi masa fim ba." Na girgiza kai sa'ar da na ji ta yi shiru. "Lauriye, ban ki shawarar ki ba, amma abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Ina ta faman nuna miki annabi kina rintsa idanu. Abin da nake so ki gane shine tun da labari ya watsu a duk faɗin duniyar fina-finan Hausa cewa kamfaninmu ya faɗi, babu wani mai tasiri a kasuwar fim, shi yasa kika ga fa kowa ya guje ni, an daina rububin sa ni a fim domin ana ganin na zamo asara. To in dai kuwa haka ne, wace irin hauka ce ta haukan Alhazizi da kike tsammanin zai sa ni a cikin fim ɗinsa in je in janyo masa asara, sana'ar da haka ake cikinta?" Sa'ar da na yi shiru ne sai kawai na lura hawaye ya fara sintiri akan kumatun Lauriya. "Daina, daina cewa za ka janyo masa asara, Hilal. Abin da nake so ka gane shine ba kai ne ka daina tashe ba, kamfaninmu ne ya karye ya daina tashe. Amma ni na san ita duk duniyan nan idan ba su yarda da ni ba, ni na yi imani da cewa kana nan akan Hilal ɗinka, jarumin jarumai." Kukanta ya fara bayyana a fili. Na yi sauri na riko hannunta na ce da ita a sanye, "Ki daina kuka Lauriya, shikenan, na yarda zan je, to amma kuma wani hanzari ba gudu ba." Ta ɗago da kai tana kallo na haɗe da ƙoƙarin share hawaye cikin rashin fahimta. "Yanzu idan muka je ba mu dace ba, kin san fa labari zai watsu a duniyar fina-finan Hausa cewa tsohon jarumin jarumai ya fara tallan kansa. Wacce illa kike tsammanin hakan za ta janyo wa durƙusasshen kamfaninmu?" Lauriya ta ɓata fuska ta ce, "Hilal, so kake kai ka ɓata mai rai kenan? A da dai bana so na faɗa maka, amma yanzu ka takura zan faɗa maka." Na dube ta da mamaki, "Me zaki faɗa kuma?" Harara na Lauriya ta yi game da murmushin yaƙe wadda aka ce ya fi kuka ciwo. "Alhazizi yana mutuwar ƙaunata, ni ce dai ban bashi haɗin kai ba. Na san ko yana so ko baya so dole zai saka a fim idan na masa magana a cikin sabon fim ɗinsa da zai yi." Tana gama faɗan haka ta kama hannuna ta jani kamar wani soko, haka na bita a baya. Haƙiƙanin gaskiya, soyayyar gaskiya akwai daɗi, ba irin soyayyar su o'o ba. Za mu tafi, zo mu tafi don Allah, kada ruwa ya fara sauka. Na bi ta a baya sumui sumui kamar tinkiya, haka muka shiga cikin iskar damina. Jarumin jarumai, na kira kaina da kaina, sannan na sake da daɗin murmushi. Lauriya ta lura ta ce, "Murmushin me kake?" Na girgiza kai na ce, "Babu komai, ke ce kawai kika burge ni." To shi kenan. A lokacin da muka isa kamfanin fina-finai na Alhazizi, na gana ta gana toge a baya a jikin wani kantin kayan ƙarau. Na ce da Lauriya, "Ki je ku yi magana da shi, ba zan iya ƙarisawa ba." Ta dube ni ta ce za ta ce wani abu, sai kuma ta fasa. Hakan ya sa ni ma na fasa ci gaba da labarin. A nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na biyu domin jin yadda za ta kasance. Nazir Adam Sale.
Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a na biyu. Tare suke. Takaitaccen labari ne. A huta lafiya.